الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Asabar, 3 ga watan Rabi'in al'akhir, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1433, wanda daidai da 25 ga watan biyu shekara ta 2012 ta miladiya. A ci gaba da kuma karatunmu na littafin Khutuwatun ila Sa'ada na Sheikh Abdul Muhsin ibn Muhammad bin Abdurrahman Al-Qasim. A yau za mu tashi akan wata sabuwar matashiyar da malam ya sa wa suna Istinabul Ma'asi. Bayan a makon da ya gabata mun magana akan aljalisu salih, ko to abokin zama na ƙwarai. Yau kuma abin da malamin zai faɗakar da mu shine nisantar zunubi ko nisantar zunubai. Mutum ya zama ya kuɓuta daga aikata zunubi, ya zama mutumin kirki. Sau da yawa mutane an ce zunubai a yanzu, saboda yadda muka ɗau waɗannan al'amura da sauƙi, mutane da yawa suna tsammanin an ce a bar zunubai suna nufin a bar manya-manya kawai daga cikin abubuwan da kullum aka tashi ba da misali ana magana a kansu, ce zina, luwatsi da makamantansu. Mutane idan ba irin wannan aka faɗa ban an ce saɓo ma ba sa kawo wani abu. To al'amarin ba haka yake ba. Duk abin da Allah Maɗaukaki ya hana yana cikin abin da wajibi ne mutum ya nisance shi, kuma rashin nisanta nan tasa yana sa ya samu tasiri a zuciyarsa, a rayuwarsa, a addininsa, ci baya wajen alaƙarsa da Ubangiji, lalacewar lamuransa, kamar da malamin zai kawo mana a wannan guri. Yace istinabul ma'asi, ya ce lil khataya ta'thiratun qabihatun. Su zunubai suna da tasiri mummuna in asra'at, in suka gabata aka yi su da gaggawa, ko a ce tasirin idan aka gaggautar da shi ko uqubar. Wa in ijtama'at, in kuwa suka tattaru suka haɗu wuri guda suka yi yawa, azat, to suna cutarwa. Asalin wannan maganar malamin ya ciro ta ne daga littafin Saidul Khatir na Malam Ibn al-Jauzi. A shi kuma yadda ya faɗa a can ɗin shine yana magana yana cewa fal hadar al hadar min awaqibil khataya. Yace mutum ya kiyaye, a kula, a ji tsoro, a mai da hankali, wato a lura da sakamakon da ke dawo wa mutum idan ya dawwama akan harkar saɓon Allah. Duk mutumin da ya abokanci saɓon Allah ya dawwama a kansa, to sakamakon da yake dawowa kansa shine awaqib. Yace yana da yawa kuma yana da hatsari. Yace wal bidara al bidara, kuma mutum lalle ya gaggawa, ya gaggawa ila mahwiha bil inabati, wato ya gaggawa zuwa shafe waɗannan al'amura, sakamako da kuma uƙubar da za ta zo masa na saɓon Allah, to mutum ya ƙoƙari ya kau da ita bil inabati, ta hanyar inaba. Inaba shine komawa zuwa ga Allah da aikata aikon alheri bayan an tuba. Yace fa inna laha ta'thiratin qabihatan, domin kuwa su waɗannan awaƙib ɗin, sakamakon da zai komo kansa na zunubai, suna da tasiri munana in asra'at, in ta gaggawa, ma'ana idan har ya zama cewa an gaggawa da su, an kawo su tun da wuri a duniya. Wa illa, in ko ba haka ba, ijtama'at wa ja'at, sai su haɗu wuri guda, sai su zo su auka kan mutum. Kuna fahimtar zancen da nake? Ina magana ne akan cewa maganar da malamin ya kawo nan, lil khataya ta'thiratun qabiha in asra'at, ya ciro ne daga littafin Ibn al-Jawzi, amma a gurin Ibn al-Jawzi ga yadda abin yake. Shi yana magana ne akan wato abin da ke samun dan adam sakamakon dilmiyar da zai a cikin zunubi. In mutum ya dilmiya cikin zunubin Allah, kullum saban Allah, to wannan abin zai masa tasiri mummuna Akan irin ukuban ma da za ta zo masa akan rayuwarsa. In aka gaggautar da ita ta zo a lokaci guda kafin ma a ce ka shirya, to zai tasiri mummuna a rayuwarka, ballantana a ce sun haɗu lokaci guda, an jinkirta maka ukuba sai da suka taru sannan aka yi maka. Akwai wanda idan ya zunubi, Allah subhanahu wa ta'ala yakan gaggauta masa ukubar a duniya, a yi masa wani abu na bala'i, Allah ya jarrabe shi, abin kuma sai ya wuce. Akwai wanda kuma za a jinkirta masa abun sai abun ya haɗu ya taru ya yi yawa, sai Allah maɗauki ya ɗoro masa ukubar. A lokacin kuma la Allah ba zai iya tahammuli ba, zai iya jurewa irin abin da zai saukan masa na bala'i da musifa da kuma raba shi da wani abin alheri da yake so ba. To a dunkule abin da malami yake magana a kansa kenan. To sai kuma yake cewa za mu sake dawowa dai kan wannan ɗin in mun zo wani wuri yana nan gaba. Yace fashararatun rubbama ahraqat baladan, tartsatsin wuta guda, idan wuta tana ci ai takan yi tartsatsi, to tartsatsin nan guda ɗaya kawai, ba wai da yawa ba, ɗaya idan ya fada wani wuri zai iya haifar da gobara, gobarar da za ta iya ƙona gari guda. Haka ne? To kamar yadda wannan yake tartsatsin wuta, haka zunubi yake. Idan mutum mai zunubi ne, ɗan abin da kake gani kaɗan ne, kaga tartsatsi ai ɗan kaɗan ne, fantsala zai haka ya faɗa wani wuri, ba wai gaushi ba ne ma mai ci, ba kuma wuta ce mai balbala ba, a'a tartsatsin ne amma ya faɗa jikin wata zana, yana taɓa zanen nan ko rigar wani ya kama da wuta, sai gida ɗaya ya ƙone, sai na kusa da shi ya ƙone, na kusa da shi ya ƙone, shi kenan sai ka ga gari guda ya ƙone. To haka zunubi yake, idan ya yawa ya yi tasiri a jikin mutum, to yakan lalata masa rayuwa ne baki ɗaya, ya zama cewa wato ya halaka shi kwata-kwatansa baki ɗaya. Yace wal khataya, su zunubai, mutawwaqatun fi a'naqir rijali, ana rataya su ne a wuyan wato su mutane. Duk mutumin da ke zunubi, zunubinsa tasirinsa ana rataye shi ne a wuyansa, ma'ana yana tare da shi, da shi za a yi masa azaba. Ai mun karanta a baya, mutumin da baya ba da zakka, ran tashin alƙiyama Allah Maɗaukaki zai ɗauko wannan abin ko dukiyar da baya ba da zakka da ita, sai a mai da ita wani maciji. Maciji ne a shuja'un ma ake kiransa. Shuja'un, malamai suka ce in an ce maciji shuja'un, shine maciji wanda kansa ya ƙoƙe, ba ko alamar fatar mata ya ƙoƙe, saboda wato yawan shekarunsa ya tsufa, saboda kuma yawan sunmun da ke wannan wuri ɗin. Idan sammun da ke jikinsa ya ƙarfi, ya yi yawa sosai, kuma sannan ya zama ya tsufa, tsoho ne, ya daɗe, yana da experience ɗin saran mutane, ya cije su ya halaka su, to shi ake ce mashuja'u. Dan tashin alƙiyama mutumin da baya ba da zakka, haka za a mai da dukiyarsa, sai a juya ta ta zama haka, sai a rataye ta, a rataye wannan macijin a wuyansa, zai riƙa ya ta saransa, ya ta saransa a cikin wutar jahannama babu yankewa. Saboda me? Sakamakon baya ba da zakka a duniya. Kun ga wannan barin wajibi ne. Za mu zo mu magana akan barin wajibi tsakaninsa da sabo ne, wanne ne yafi hatsari, da barin wajibi da aukawa cikin haramu. Yana nan a cikin abin da za mu karanta na ƙarshe insha Allah. To a nan dai abin da yake faɗa shine wato shi saɓon Allah yana tare da mutum, in mutum ya dawwama da shi to Allah zai azabtar da shi da wannan abu. Yace wal halaku fil israri alaiha, halaka tana cikin mutum ya dawwama ya doge, shine ma'anar israri, kin yankewa daga aikata abu. Kana zunubi ka kasa barinsa, to wannan hatsari ne mummuna. Yace wa bil ma'asi tazulu ni'amu, ta hanyar saban Allah fa ni'imomi suke gushewa. In mutum Allah ya masa wata ni'ima, to in ya doge akan saban Allah yana yawan yin sa, to ni'imomin nan Allah yana cire su. Wannan ana zancen a duniya ne fa, ba zancen lahira ba. A wa tahullu niqam, haka nan kuma azaba takan auka wa mutum, shine tahullu, ta fada kansa. Wa bil ma'siyati, ta hanyar saban Allah, ta ta'assaru al-umuru 'ala al-asi, abubuwa sukan yi wahala akan mai sabo. Idan mutum sabansa yayi yawa, to lamurransa ba sa samun sauƙi. Sai kaga idan ɗan kasuwa ne, Kasuwancin ya fara lalacewa, ma'aikaci ne abubuwansa su riƙa dagulewa, manomi ne ya riƙa samun musifu iri-iri a harkar gonan nan, saboda me? Saban da yake wa Allah, Allah maɗauki sai sa wannan abun ya masa tasiri. Aiki yake nema, ya gama karatu, saboda saban Allah sai Allah hana shi aikin. Mutum ya yawo shekara da shekaru bayan gama jami'a, yana ta yawo kamfani kamfani, ma'aikata ma'aikata, yana son ya samu aiki, bai samu ba. Saboda me? Saban Allah ya yi masa tasiri, ya zama cewa ya hana masa wannan ni'imar, ya kuma toshe ƙofar a ya same ta. Wannan abun yana nan kuma a cikin mutane, mujarrabun, abu ne da Allah maɗauki ke jarraba wannan abun, kamar da za mu zo mu je wasu daga cikin kissoshin da wasu malamai suka kawo mana a wannan munasaba din. Yace fama ya tawajjahu li amrin, shi mai saban Allah ba zai tunkari wani lamari ba, illa wa yajiduhu mughlaqan dunahu, sai ya samu abun an sa ƙofa an rufe, an rufe shi, ba zai samu ba. Ya tunkari aiki, ga can ya hango za a samu wani aiki, ya rubuta application, ya yi kaza, an yi menene, ga sharuɗa duk sun cika, takardunsa duk suna nan, da goyon bayan wane da ceton wane da an rubuta, yana tafiya sai ya rasa wannan abu. Saboda me? Saboda saban Allah da yake aukawa. Haka nan in promotion yake so a wurin aiki, Allah Maɗaukaki ya dode ƙofar a hana, a yi taron kullum ba za a kawo fayil ɗinsa ba. Kasuwanci yake yi, saban Allah ya masa yawa, Allah ya dode albarkar gaba ɗaya, ba za ta riƙa zuwa ba. Wannan abun in mutum ya saba da saban Allah, zai riƙa ganin sa a cikin rayuwarsa, sai ya rasa menene dalili. A zo a yi addu'a, a kira malaman, a ba su su sauke Qur'anin, a yi menene. Haka nan za ka gani idan mai mulki ne shi ma, saban Allah zai yawa, Allah ya jeho masa musibu iri-iri, ya kasa control ɗin mutane. Wannan abun haka Allah maɗauki ke mu'amala da bayinsa. Yawwa, ko ka yi abin da yake so na dama, ko ya jarrabe ka da masifa iri-iri. Za ka ga cewa sai kai ta tunani, wani ne ne abin da ya ƙi faruwa? In yi addu'ar ba a karɓa, in yi menene ba a karɓa ba, an tara malaman sun sauke Qur'ani, an ba da sadakar, an yanka, an yi menene, amma abubuwa suna nan a yadda suke, bal sai bala'i ma ya ƙara ya ƙaru akan bala'i. Me ya dalili? Saban Allah ne ba a daina shi ba. Zaka idan mutum bai daina saban Allah ba, al'amuransa suna toshewa, kuma ya rasa dalilin toshewar haka din. Sannan sai au muta'assiran, ko kuma abin ya zama cewa ya gagara, yayi wahala alaihi tahqiquhu, samuwar tabbatar wannan abu, ka cimma wannan burin sai ya gagara, kana kallo a ka zama cewa ba za ka iya ba. Sai ce wal ma'asiyatu, kai ita saban Allah ko shi saban Allah, tamhaqu barakatal umuri, wallahi yana shafe albarkar rayuwa baki ɗaya. Za ka ga cewa mutum yana rayuwa, amma rayuwar tasa babu albarka, saboda me? Saban Allah ya yi masa yawa. Yace wallazi yafutu birtikabil ma'siyati min khairai dunya wal akhirah, abin da ke kubucewa mutum na daga alheran duniya da lahira sakamakon aikata zunubi, adhafu ma yahsulu lahu min as-sururi wal ladhati biha, yayi ninkin ba ninkin farin cikin da mutum yake samu da jin daɗin da yake a lokacin da yake saban Allah. Idan mutum yana saba Allah, ba yana jin daɗi ba? Misali da abin da yake mafi yawan ana ba da misali da shi ake tunani na abin da ya shafi sha'awa. A lokacin da mutum yake daɗi yake ji, kuma ɗan jin daɗin ɗan kaɗan ne lokacin, ba mai yawa ba ne, amma irin abin da zai same shi na kubcewar alheran duniya da alheran lahira, to ninkin ba ninki ne na waɗannan abubuwa ne. Ma'ana bala'in da zai shiga na nadama da damuwa da kuma da na sani me yasa ne wannan abu, hankalinsa ya tashi ya dungunzuma, me yasa wannan abu ya faru. Sannan kuma da sakamakon da Allah Maɗaukaki zai masa na cire masa albarka a cikin rayuwa. Kun ga ita rayuwar za a yi wa gaba ɗaya punishment ɗin fa, tare da cewa abin da mutum ya ji daɗin ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Akwai wata magana da Malam Ibn Qayyim yake a cikin littafinsa a wannan At-Turuqul Hukumiyya, wani littafi ne mai kyau da yake bayani akan hanyoyin yin alƙalanci. Zai taimaka wa alƙalai sosai wannan littafin wajen sanin yadda za su yi hukunci. A ciki yake bayanin hikimar da ta sa ake wa Dan adam in yayi zina, in saurayi ne a yi masa bulala 100, ɗarin nan kuma ta taɓa ɓangarorin jikinsa ko ina, in kuma ya taɓa aure a jefe shi ya mutu. Yace hikimar ita ce lokacin da yake yin abin da yake yi, gaba ɗayan jikinsa ne yake yin wannan abin, ba wani ɓangare kawai ba. Ma'ana jin daɗin da yake na aikin wannan da yake mummuna, duka jikinsa sai ya amsa, sai ya ji a jikinsa wannan abin ɗan wannan lokacin, duk da abin da ya wuce minti 5, 10, 15, 20 matuƙarsa. To amma wannan abin zai masa tasirin da zai raba masa rayuwarsa, zai tasirin da za a ci masa mutunci a cikin al'umma, ya rasa darajarsa, kuma sannan Allah ya cire masa albarka a cikin rayuwa. Aikin da yake yi kaga Allah maɗauki ya sa masa lalacewa, duk saboda wannan abin guda ɗaya da ya aikata. To don haka ashe kenan tasirin zunubi a jikin ɗan adam ko a rayuwarsa wallahi ba ƙaramin muni ne da shi ba. Shi yasa yake da muhimmanci mutum ya kauce wannan hanya kuma ya tuba tsakaninsa da Ubangiji, kada ya sake komawa. Sai ce wa uqubatu dhanbi, uqubar zunubi kuwa tahullu, tana auka wa mutum ne walau ba'da hinin, ko da bayan wani lokaci ne. Ma'ana tana nan in dai mutum ba tuba ba. Shi yasa har malamai suke cewa wato mutumin da daɗin saɓon Allah zai sa ya manta uquba da sakamakon da zai zo masa, yana cikin mutane marasa hankali. Ma'ana matuƙar rashin hankali ne ya zama cewa mutum ya kasa tunowa wannan uquba da Allah Maɗaukaki zai masa ko a duniya ko a lahira, ya zama cewa shi ɗan ya ruɗe shi ya auka cikin irin waɗannan miyagun ayyuka. Kuma sannan sakamakon zai zo ya same shi, kada ya ruɗu da irin abin da yake gani na kwanciyar hankali in Allah ya bashi, ko suturcewa, ko idan yana aikata laifin Allah maɗauki yana rufa masa asiri, to wallahi ya kiyaye wannan abu. Malamai suna cewa wannan abun ma ya fi hatsari. In yana yi yana ganin wani abu na alamun tashin hankali a rayuwarsa, to ya fi tsorata, ya fi tashin hankali. To amma idan ya zama cewa ya ga kwanciyar hankali, ya ga rufe asiri duk da yana saɓan Allah, to wannan abun ya fi tsorata da shi fiye da wancan. Shi nake so in faɗi. Ma'ana wanda da a ce in kana yi kana ganin sakamakon, ai yanzu nan zaka daina. Amma in ana jinkirta maka sakamakon, ba a aiko maka shi da wuri ba, an rufa maka asiri, an ɓoye abin, ba wani bala'i, ba tashin hankali, to wannan ya fi damuwa. Amma idan mutum ya zama cewa za a yi masa take a nan da nan, to za ga bi iznillahi la'alla zai tsorata nan da nan ya bari shi. Domin ne Allah madauki yana cewa man ya'mal su'an yujza bihi, duk mutumin da ya aikata mummunan aiki yujza bihi, to za a saka masa da shi. Kun ga wannan jumlar Allah madauki ya kawo ta ne da sigar a fi'ili da sharaɗinsa, ma'ana da jawabinsa, fi'ili sharɗi da jawabinsa. Man ya'mal, shi yasa ya zama majzum, yawwa ya zama ce an masa jazma. Man ya'mal su'an yujza bihi, shi ma wannan jawabin sai ya zama majzumi, aka yi harfin ƙarshensa saboda mu'talil akhir ne. Ma'ana duk mutumin da ya mummunan aiki to za a yi masa sakamako da shi, sai ya ga sakamakonsa. Shi yasa ko a duniya wanda yayi ko lalata ce irin wannan yayi da yar wani, sai Allah ya kawo an yi da yarsa. Wannan a duniya duk Allah na nuna mutane waɗannan abubuwa ne. In dai aikin mutum kenan, to sai ya haifi ɗan da za a yi irin wannan abu da shi. A duniya Allah zai saka wa mutum irin wannan mummunan aiki da ya aikata. Allah ya ba da damar a tuba, a kauce wa irin waɗannan al'amura. Akwai wata ƙissa ko ƙissoshi guda uku da na koma littafin da shi mai wannan littafin ya ɗauko wancan magana da nake gaya mana cewa a ciki ya ɗauko Saidul Khatir na Ibn al-Jawzi, ya kawo wata magana mai kyau wadda a bayanta ne ma ya kawo wancan tasirin zunubi ɗin. Na ga yana da amfani mu ji. Yana cewa wa asra'ul ma'asi uqubatan, saban da yafi saurin aiwa mutum uquba akai shine ma khala an lazzatin tunsinnuha. Yace shine saban Allah da a cikinsa babu wani jin daɗi irin jin daɗin da zai mantar da hankali. Mun fahimci wannan?
Ma'ana ai akwai abin da saboda jin daɗin da kake, saboda ƙoƙarin biyan sha'awarka, kakan hankalinka yakan tafiya barka, kawai sai ka ji ka ruɗe, dole in abin nan ya taso sai ka je ka yi shi. Mun fahimci wannan? To akwai kuma zunubin da shi ba shi da irin wannan daɗin. To irin wannan zunubin da ba shi da irin wannan daɗin, to shi ne wanda aka fi gaggautawa mutum uquba a cikinsa. Shi wancan mai daɗin da yakan mantar da hankalinka ya ɓuya, an fi jinkirta maka uquba, ba ka ganinsa da wuri. Mun fahimci abin? Ga misalan da zai kawo. Sai ce fatakunu tilkal khati'atu, sai ta zama cewa ko ya zama wannan saɓan da mutum zai yi kal mu'anadati, kamar kangarewa ne yake wa Allah, wal mubaraza, da fito na fito, ya ce Allah eh din an yi. To irin wannan Allah baya barin sa, yakan gaggauta masa uquba a gani, musamman kamar da ya faɗa ko kamar da malami ya faɗa cewa idan ya zama zunubin ba irin wanda yake da wani daɗi ne da ke mantar da hankali ba. Kamar yanzu da zinar da shan giya, ai zunubai ne da suka mantar da hankali, ko ba haka ba? Ka manta hankalinka ya ɓace gaba ɗaya, sai ka ji kawai sai ka yi. Haka nan shan giya, mutum ya sha shi ma hankalin gaba ɗaya ma ɓacewa yake, sai ya je ya aikata abubuwan da ba iya wannan ba, saboda hankalin ya ɓuya ya tafi. To amma akwai zunuban da idan mutum yana yin su, kamar fito na fito yake da Allah da gatse, cewa eh din ya Allah ka ce kar ai ayi. Misali sai ke cewa fa in kanat tujibu i'tiraban, idan wannan zunubin ya zama zunubi ne da yake jawo wani fito na fito, ka riƙe wa Allah gatse cewa eh ya Allah an yi din, gashi nan ka ce kada a yi kuma mun yi, gashi nan mun zauna lafiya. Mutumin da yake irin wannan, kaga wannan ai sabo ne shi kadai, kuma sannan ba hankalinsa aka mantar da shi bai, ila yana da wayansa, ila so yake nuna mutane ma shi mai basira ne, yana da fasaha, ya iya magana da makamancin wannan, ko kuma cewa shi mai wayo ne. To idan akwai irin wannan ga mahalicci, au munaza'a lahu, ko kuma da jayayya ga fi azamatihi, a girman Allah maɗaukaki, yana jayayya da girman Allah da ɗaukakar Allah, ya ce fatilka allati la tatalafa, to wannan ita ce Allah maɗauki baya barin ta ta tafi haka kawai, sai an wa mutum uquba a lokacin. Yace khususan, musamman ma in waqa'at min arifin billahi, idan wannan saban ya auku ne daga mutumin da ya san Allah, yayi wa Allah irin wannan gatse din, ya ce fa innahu yanduru ihmaluhu, to irin wannan yana wato kaɗan za ka samu cewa Allah maɗauki yana barin irin wannan abu ya wuce haka kawai, bai yi komai a kai ba, take a gurin kuma. To sai kawo isoshi guda biyu, ina jin kansu zan tsaya, akwai wasu a ƙari. Yace qala Abdul Majid ibn Abdul Aziz, wannan duk ba a cikin littafin yake ba. Yana cewa malam Abdul Majid dan Abdul Aziz yana cewa kana indana bi Khurasan rajulun, muna da wani mutum a garinmu a Khurasan, kataba mushafan fi thalathati ayyamin, ya rubuta Qur'ani a kwana uku. A kwana uku ya zauna ya rubuta Alqur'ani. Ka san yana cikin abin da ke taimaka mutum haddasa ta ƙarfi, ya riƙa rubuta Alqur'ani da hannunsa. Yawwa, bayan ya haddace to ya rubuta shi da hannunsa, to yana ƙarfafa masa ƙarfin haddasa, ya tabbatar masa da ita. Alarammomi duk sun san wannan. Yace to muna a garinmu a Khurasan akwai wani mutumi, sai ya rubuta Qur'ani a kwana uku. Falaqiyahu rajulun, sai wani mutum ya haɗu da shi, faƙala, sai ya ce fi kam katabta hada, a kwana nawa ka rubuta wannan Qur'ani? Fa auma'a bisababati wal wusta wal ibham, sai yayin ishara, shine auma'a da sababa, sababa shine wannan ko menene, wal wusta da yatsansa na tsakiya, wal ibham da kuma babban yatsa. Ko kwana nawa kenan? Kwana uku. Sai ya ishara haka cewa a kwana uku. To ai ba nan magana take ba. Da ya ishara da kwana uku haka, sai fi thalathin wa ma massana min lugubi. Mun fahimci zancen da yake? Ma'ana a kwana uku ne, kuma sai kawo iktibasin ayan nan da Allah Maɗaukaki ke cewa mun halicci sammai da ƙasa wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lugubi. Allah yana cewa mun halicci sammai da ƙasa a kwana 6 kuma babu wata gajiya da ta shafe mu.
In ji Allah. Allah ne ya faɗi wannan, ya halicci sama da ƙasa a kwana 3, a kwana 6, kuma ba tare da wata gajiyawa da wata wahala ta shafi Allah subhanahu ta'ala ba. Kun wannan Allah ne ke da iko ya faɗi wannan. To shi bawan Allah ya rubuta alqur'ani a kwana 3, shine yayi ma haka, ya ce fi thalathin wa ma masana min lugubi. To yana faɗin wannan, malam Ibn al-Jawzi ya lakanto wannan kisa, ya ce shi wannan malami yana ga musu Abdul Majid bin Abdul Aziz, sai ce take a lokacin nan fajaffat asabi'uhu thalath, waɗannan wato yatsunsa guda uku nan gaba ɗaya sai suka kaikashe suka bushe, kuma bai taɓa amfani da su ba har ya mutu. Allah ya sa suka kandare gaba ɗayansu, ba su sake wani amfani ba har ya mutu mutum. Kun ga wannan menene? Ai zunubi ne da kangarewa da nuna wato isa, cewa su ma yanzu sun isa za su yi kaza, kuma har yake kwatanta kansa dawa da mahalicci. Kun ga ya fito na fito ne da ikon Allah. To a take a lokacin ya ce yatsunsa gaba ɗaya sai suke kyame har ya mutu, bai sake amfani da waɗannan yatsun ba. Kun san dama ya rubutu ai da su ake ko waɗannan guda uku, shi yasa sai ya zama su ya nuna yawwa, sai ya ɗauki, sai ya nuna da na tsakiya da wannan manuni wato wanda ake nunawa da kuma wato ibhami. Ya faɗo. To a take a lokacin Allah Maɗaukaki ya nuna masa wannan wato alama da kuma ya nuna masa iyakarsa cewa ba komai fa ya isa ya faɗa ba. Allah maɗauki ya tsare mu daga yi wa Allah irin wannan. Za ka ji wasu mutanen, shi yasa kamar yadda malamin ya faɗa ce, musamman in abin ya zama daga mutumin da ya san Allah ne. To haka mutane waɗanda suke da karatu su kiyaye irin waɗannan maganganu. A mutum ya daina irin waɗannan wannan fankama da alfahari, yana faɗin wasu al'amura musamman wanda yake zai shiga cikin haƙƙin Allah subhanahu wata'ala, kamar da zaka samu a wurin masu irin shiga harkar ɗariƙun sufaye ɗin nan, suna karanta wasu littattafai na falsafa, suna maganganu, zaka ji a saƙo ne ƙuru-ƙuru. Wani lokaci za ka samu in an musu magana sai wai ku ne wai ba kwa fahimta, ku da kuke amfani da ilimin zahiri, su kuma suna da amfani da ilimin batini. Wannan abun in Allah ya tashi wato karya gadon bayan mutum ba kaɗan yake masa ba. Shi yasa da wahala kaga irin waɗannan sun mutu mutuwa ta alheri, saboda irin maganganun da suke faɗa wa Allah na kangarewa da kuma wato irin waɗannan wanda suke kama da wannan. To Allah maɗauki ya tsare mu. Kisa ta biyu da malamin ya kawo yake cewa wa khatara li ba'd al-fusaha'i, akwai wani daga cikin masu fasaha irin waɗanda Allah ya hore baki ɗin nan da fasahar magana da kuma iya tsara zance, wai sai tunani ya zo masa a zuciyarsa an ya qadira an ya kula mithla al-Qur'an, sai shi ko zai iya yin kamar Qur'ani. Ba Allah madauki ya mana tahaddi ko ya ce idan an isa a kawo kwatankwacin Qur'ani ba, har ya ce ya sa abin nan aljanu da mutane, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ko ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Kace wato da a ce aljanu da mutane za su haɗu gaba ɗaya akan su zo da kwatankwacin irin wannan alqur'ani, su yi shawara su tattauna da mai balaga da mai fasaha da mai menene da mai zalaka da kowa ya zo ya kawo irin nasa, a zo a haɗa a kawo ƙur'ani irin salon ƙur'ani da fasaharsa da balagarsa da irin yadda Allah maɗauki ke tara hikimomi a cikin alƙur'ani, mutum ya ce zai yi irinsa, Allah maɗauki ce ba za su iya ba, da za su haɗu wannan na taimaka ma wani. Ai mun san wannan ayar. To shi wannan saboda yana da fasaha, sai wata ran yake cewa shi zai iya yin fasaha da balaga da bayani irin na ƙur'ani, har ma yake ce fasa'ida ila gurfatin, sai ya hau kan bene. Larabcin an ce gurfa, duk da yanzu a zamani ana nufin ɗaki, yau a da can suna nufin gurfa abin nan ɗakin, amma da yake saman bene, irin bene na ginin ƙasa da aka sani wanda ake yi da, to shi ake ce ma gurfa. Sai fasa'ida, sai ya hau ila gurfatin, zuwa wani ɗaki a saman bene, fanfara da fiha, ya kaɗaita shi kaɗai. Wa qala, yake cewa mutane, an hiluni thalathan, ku ban kwana 3 kawai ya isa, zan muku irin qur'ani. Fasa'idu ilaihi ba'da thalathi, bayan kwana 3 kuwa mutane suka hau a ɗakinsa. Wa yaduhu qad yabisat ala alqalami, sai suka sami hannunsa ya ƙeƙashe ya bushe akan alƙalamin. Wa huwa mayyitun, yana mace bayan kwana 3 nan.
Suka same shi babu rai, ga hannun wannan wato da ake rubutu da shi ya kaikashe gaba ɗaya, ya kandare, ba zai yi amfani ba. Saboda ne shi ma ya yi irin wannan mubaraza din da Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan misalin da malam ya kawo a wannan kisoshi, ya kawo ne dangane da zunubin da ba shi da irin daɗin da ke kawar wa mutum hankalinsa. Amma wanda yake kawar mutum hankalinsa, galibi za ka ga Allah na rufa wa mutane, amma ne musu uquba ta bazata ba tare da sun yi tsammani ba. To ita ake so mutum ya guda, ya kiyayi waɗannan abubuwa, da wannan na fito da fito ɗin, da kuma wanda zai zama a na jin daɗin duniya ne, da sha'awa, zina, luwatsi da makamantansu, da yin abubuwa marasa kyau, da cin haramun, da zaluntar mutane, da ƙin biyan mutane haƙƙinsu, da cin bashi da gangan ba za a biya ba. Duk waɗannan Allah Maɗaukaki na ajiye su a kuma yakan yi mutum uquba ajilan am ajilan, ko da gaggawa ko kuma a jinkirta mutum a nan bayan wani lokaci. To muna fata Allah maɗauki ya tsare mu daga aukawa, ballantana kuma mu samu uquba din. Yace wa qad uhbita, ya ce mu koma kan littafin, yana cewa ku duba ku gani me yasa yake faɗar waccan magana cewa duk wanda ya zunubi Allah maɗauki zai jarrabe shi da shi, zai kuma masa azaba da shi. Sai ce wa qad uhbita iblisu min manzilil izzi, an sako da iblis. Kuna cewa iblis dan lis ko? Eh, iblis an sauko da shi ne daga mazaunin nan na ɗaukaka, aljanna kenan ko? Bitarki sajdatin wahidatin umira biha, saboda barin sujada guda ɗaya kawai da ya batta. Ko ba haka ba? Sujada sai aka ce wa annabi Adam, saboda wannan sujadar, kun ga fa sujada ce guda ɗaya. An ce yi sujada guda ɗaya. Mu yanzu misali mutane waɗanda ba sa sallah sujada nawa suke bari? Wancan kuma ga annabi Adam fa sujadar ga halitta, Allah ne ya ba da umarnin a yi sujadar, don haka a lokacin ita wannan ibada ce. Amma kasancewar iblis ya ƙi yin wannan sujadar ga halitta, Allah maɗauki ya sauko da shi daga aljanna. To ina wanda zai bar sujada a duniya ta farilla kuma ga mahalicci? Mun ga girman abu. To shi ne abin da ke nufi. Kun ga ashe kenan mutum ya daina rena zunubi ƙarami, yana ko kuma zunubi yana ɗaukarsa ba komai, ƙarami ne ai ba matsala, saboda kawai Allah Maɗaukaki ya rufa masa asiri. To mutum ya kiyaye, ya ji tsoron Allah, in ya tashi kama shi ba da daɗi zai masa ba. Sannan sai ce wa ukhrija Adamu min aljannati bi aklatin tanawalaha. Haka nan annabi Adam an fito da shi shi ba daga aljanna, saboda me? Saboda cin wani abu da aka ce kada ya ci. Bishiya ce, dan ice ne aka ce kar ka sha. Misali yanzu a ce ga wata ɗinya tango, ga wata kanya akan hanyar ka daga nan zuwa ɗan gaje, dan Allah in ka je wucewa kar ka kula ta, ba ruwanka da ita, kuma ta ɗaya mai kyau mai daɗi, kana zuwa ka kasa ka haƙuri sai ka ɗauka ka ci. Kaga wani zai ɗauka wani abu ne mai sauƙi, ba wata matsala a ciki. To annabi Adam fa wannan ne kawai aka yi masa, amma aka fito da shi a sakamakon sa saboda wato daga aljanna. So ake ka duba girman abin, ma'ana kai za ka riƙa ganin wani zunubin kamar ƙarami, amma tun da dai Allah ne ya ce a daina shi, to kar kai wasa da shi. Ran da Allah maɗauki ya so kama ka da shi ba za ka ji daɗi ba. Sannan sai ke cewa wa dakhalat imra'atun an-nara, wa dakhalat imra'atun an-nara fi hirratin habasatha. Wata mata kuma ta shiga wuta saboda mage da ta ɗaure ta, ta hana ta abinci. Mun karanta wannan shi ma hadisi ko? Yawwa. Wa bainama rajulun, wata rana kuma wani mutum shi kuma gashi ya jurru izarahu, yana jan wandansa ko mayafinsa, yana jan ƙasa saboda girman kai. Ka bar kayanka yana jan ƙasa saboda girman kai, Allah maɗauki na mutum uquba. Yana wannan iz khusifa bihi, sai Allah maɗauki ya ja ya kisfe ƙasa da shi, ma'ana aka buɗe ƙasa ya faɗa ciki. Fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawmil qiyamati, yana tafiya cikin ƙasa, shine ma'ana yatajaljalu, yana iyo a cikin ƙasa. Kaga dai ba a ruwa ba ne. Asalin aljuljulatu, asalin daga nan ne aka samu wannan. A larabci an ce aljuljula shine as-sautu rafi, wato sauti mai ƙarfi wanda akwai motsin da yake akwai sauti tare da shi. Shi yasa ake kiran ƙararrawar da ake rataya wa jaki a wuya, ake kiranta jaljala, saboda sautin da ke fitarwa. Mun fahimci wannan? To shi kuma wannan amma ana zancen motsin da zai yi ne can ƙasa, yana yin ƙasa, yana yin ƙasa har sai tashin kiyama. Wannan me yayi? Me laifinsa?
Kaya ne ya sa shi ya wuce idan sawunsa, yana jansa da alfahari, kuma har ya zama cewa yana jan ƙasa. Amma Allah maɗauki ya masa wannan uquba. Duk da za mu tambayi junanmu waɗannan abubuwan da aka ambata, da aka faɗi irin wannan uqubar da aka yi musu, kowa zai ce a wannan ai ba su ne manyan ba. An faɗi zina a cikin ko luwaɗi ko cin haram ko riba, ba su aka faɗa ba. Wasu abubuwa ne za ka gan su ƙanana, amma Allah Maɗaukaki sai mutum uquba a kai. Shi yasa sau da yawa duk abin da ake faɗa wa mutane a wa'azozi cewa mu koma ga Allah baki ɗaya ɗin nan, nufin abin da ake nufi shine kowa ya daina saɓa wa Allah. Saboda ba mu san, kowa daga cikin mu bai san wanne saɓan Allah ne ya sa shi a halin da yake ciki ba. Kana zaune ba aiki, ga talauci ya yawa, ga wane ne, kana ganin kowa ba san ka yake ba. La'alla zunubi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a wani hadisi cewa inna Allah aw innal mar'a la yuhramu rizqa bi dhanbin yusibuhu. Dan adam Allah na hana shi arziki, ya jefa shi a talauci saboda wani zunubi da ya aikata. In mutum yana yawan aikata zunubi, zunubi yana jawo talauci. Shi yasa hatsari ne mutane tare da talauci kuma a koma ana saban Allah. In aka tashi to zai zama cewa abin ba zai yi mutane daɗi ba. Ba ka a tashi gaba ɗaya a koma zuwa ga Allah, a tuba, da na saman da na ƙasa, da manya da masu mulki da talakawa, gaba ɗaya kowa ya koma ga Allah, a daina saba masa, to sai a zauna lafiya, kuma ya ba mu kwanciyar hankali da kuma biyan bukatun da muke ta hankoran su, muke fata mu same su. Yace wa haka zunubu, haka nan zunubai suke, turidul mahalik, suna kai mutum zuwa ga halaka. Fa kun khaifan min dhanbika, dan haka ka zama mai tsoron zunubinka, ka tsorace wa zunubinka. Wala ta'manul uquba, kar ka amince wa uquba, ka riƙa jin cewa ai ba komai, uquban ma ba za ta zo ba. Shine ma'ana ta'aman, ka riƙa jin ka fi ma'amanin, kana zaman lafiya, ma'ana Allah madauki ya ƙyale ka. Yace fa inna hawana dhanbi ala al-asi min alamatil halaki, wato rashin ganin rashin girman, ko kuma ce rashin ganin girman zunubi akan mai zunubin, ma'ana mai zunubi ya riƙa ganin zunubin da yake ba shi da wani muhimmanci, ai ba komai, abu ne mai sauƙi, min alamatil halaki, to alama ce ta halaka ita kanta din. Ka riƙa ganin a wannan ai tunda dai har yanzu ba mu gama wata ukuba ta faru ba, ba abin da ya zo ai har yanzu, kuma gashi mutum cikin ba talauci ba komai, yana morewa, kuma sannan yana saban Allah. To irin wannan abu shi ake nufi da hawa ne, ka riƙa ganin abun ba komai ba ne, sai to wannan alama ce ta halaka. Yace wa kullama saghura dhanbu fi ainil abdi azuma inda Allah. Ta ina magana da kyau take. Yace duk lokacin da zunubi yayi kankanta a zuciyar dan adam, to a wurin Allah girma yake. Kun fahimci me yake nufi? In kai ka ɗauki abun ba shi da muhimmanci, kana laifin amma ji kake ai ba komai ma, kaga shi ne ma'ana ya zama ƙaramin abu a gunka, ko inda yana da girma da hankalinka ya tashi, da ka ɗauke shi da girma da ka hankalinka ya tashi kuma ka tuba. To amma sai zama ka ɗauki abun ai ɗan ƙarami ne ma ba komai, to wannan abun shi kuma abun Allah girma yake yi. Mun gane? Yawa, in ka ɗauke shi da wasa to Allah baya ɗaukar abun da wasa. Yace fa iyyaka wa muhaqqarati dhunubi, ka shedinka ahir ka auka cikin zunuban da ake wulakantawa. Muhaqqarati dhunubi, haka za ka karanta, ba muhaqqarat ba, muhaqqarat wato zunuban da ake wato ɗaukar su ba su da muhimmanci, ƙananan zunubai kana ganin su ba komai, to in suka taru girma suke yi. Kamar yadda malamai, wani malami ke faɗa yake cewa innal jibala min al-hasa, wato su dutse da ka gan shi ta yaya aka ya zama dutse? Ai daga tsakon kwali ne Allah maɗauki ya haɗa su aka yi dutse. Ko tsakuwa ce ta haɗu da tsakuwa, ta haɗu da tsakuwa, ta haɗu da tsakuwa, da dutse ƙarami ya haɗu da ƙarami ya haɗu da ƙarami, Allah Maɗaukaki ya dutse babba. Don haka haka zunubi in kana tara su ƙanana, kana ganin ai ƙanana ne ba komai, a wannan ayan ce ba komai, ɗan kallo ne kawai, ai ba aikata babban abun ba, sai ka riƙa jin ba komai. Ka duba, ka buɗe wayarka ka kalli ana zina, ka buɗe ka aika wa wani, ka tsaya ka kalli fina-finan da ake kallon irin waɗannan abubuwa, na ido ne kawai ba aikace ne ba. Waɗannan abubuwan haka suke taruwa a hankali a hankali sai sun kai ka zuwa ga halaka, shine zuwa ga aikata shi kansa na aikatan, kuma sannan ya zama Allah maɗauki ya lalata wa mutum rayuwarsa. Sai ce fa innahunna, domin su waɗannan zunubai da ake wulaƙanta su, ma'ana ba a ɗauka su komai, idan ma'ana in suka haɗu suka taru suka yawa alar rajuli akan mutum, ahlaknahu, to suna halaka shi ne.
Yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa innama mathalu muhaqqarati dhunubi, su zunubai da ake wulaƙanta su, ma'ana waɗanda ba a ɗauke su komai ba, zunuban nan ƙanana, misalin su, ku ji wannan misali, annabi ne yake ba da misali, ƙananan zunubai ko zunuban da baka ɗauke su komai ba, misalin su sai ce ka mathali qaumin, kamar mutane ne suna tafiya, nazalu batna wadin, sai suka sauka suka yi zango a kwari, a wani kwari, a tsakiyar wani kwari, shine batn wadi. Wadi shine rami ko kwari da ke tsakanin dutse da dutse. Yawwa, sai suka samu wani dama wannan wurin shine wurin hutawar mutane a Larabawa a lokacin, a wancan lokaci a baya, ko har zuwa yanzu in akwai wadi din. Da suka sauka a nan suna hutawa, faja'a dha bi'udin, sai wannan ya zo da kirare, waja'a dha bi'udin, wancan ma ya zo da kirare, hatta jama'u ma amdaju bihi khubzahum, suna da wato dan biredin su ko gurasar su da suke tafe da ita, ta yi sanyi ta daɗe, za a ci, ana son a ɗumama ko babu wuta, sai wancan ya ɗauko kirare, wancan ma ya ɗauko kirare, shine ja'a za, ja'a za ɗin nan ma'ana ja'a haza bi udin da kirare. Ud shine ɗan ice haka, kuma da dai muke faɗa kirare wanda yake zai zama makamashi. Yawwa, sai wannan ma ya zo da nasa kiraren don su yi makamashi, wanda fa hatta jama'u, har suka tara ma an da bihi khubzahu, har suka tara abin da za su nunar da su ɗumama wato gurasarsu. In aka tsaya nan kun fahimci hadisin? Wa ya fahimci me ake nufi da hadisin?
Da kaɗan da kaɗan har suka tara abin da za su iya.
Yawwa, ma'ana wannan mai kawo kaga ba lokaci guda suka samu ishen mai yawa ba, wannan ya ɗauko ɗan kirare, wannan ya ɗauko wannan, wannan ya ɗauko wannan, sai aka haɗa sai yawa har ya isa yadda in aka hura wutar za ta ba da wato ƙarfin da za a wato ɗumama wannan gurasa ɗin. Ai sun cin da burin su ko yawa. To amma a ƙarshe nan iya abin da ya kawo kenan a hadisin. Ƙarshen hadisin yana cewa wa inna muhaqqaratiz dhunubi, saboda ka fahimci abin sosai, su waɗannan zunubai ƙanana da mutane suke ɗauka su ba komai, mata yu'khadhu biha sahibuha, duk lokacin da aka kama mutum da su za a yi masa azaba, tuhliku, to za su halakar da shi. Ma'ana saboda taruwar da suke su haɗu lokaci guda, bayan an yi wancan ɗaya, an yi wancan ɗaya, an yi wancan ɗaya, suka taru suka yawa, baka tuba ba, baka daina ba, to za su halakar da mutum. Kamar yadda waɗannan mutane suna cikin tafiyar su suna neman abin da za su kunna wuta da shi su ɗumama gurasar su, sai suka rasa, sai kowanne yawo ya je ya kawo wannan, ya kawo wannan. To wannan shine kamar tarawa din, ka je ka tara wannan zunubi, ka aikata wannan, gobe ka aikata wannan, har abin ya zo ya haɗu ya zama abin da ya zama. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan hadisi akhrajahu Ahmad bi sanadin hasan. Ibn Hajar ne ya faɗi cewa wannan hadisi isnadin sa hasan ne, al-Imam Ahmad shine ya ruwaito hadisi. Sai ce wa dhanbu, shi zunubi, ya'zumu, yana girma, wa yuhdiqu khataruhu, kuma hadarinsa ya tsananta, shine yuhdiqu, ma'ana yashtaddu, shine ma'ana yuhdiqu, hadarinsa zai tsanani idza jahara bihi al-abdu, idan bawa ya bayyanar da shi ma kuru-kuru. Ai mun taɓa wannan maganar ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun ko illa al-mujahirin. A kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin, dukkan al'ummata suna cikin lafiya da tsarewa da kwanciyar hankali sai al-mujahirina, waɗanda suke bayyanar da saɓan Allah. Saɓan Allah idan ka ga mutum yana yin sa a ɓoye, yana tsorata, hankalinsa na tashi, la'alla ma yi kuka, to har yanzu alamar yana da imani ne, kuma insha Allah zai bari. Amma mutumin da hatta kai zai fito ƙuru-ƙuru ma ya riƙa yi gaban mutane, to wannan an gama, kamar ka ce shedan ya gama fitsare masa kai ko kaga ba zancen ya ɓuya. In ka ga mutum dama yana yi a ɓoye baya so mutane su gani, kar ka ce masa wai a wannan dama ba dan Allah yake bari yake yana nuna mutane shi salihi ne a ɓoye kuma yana zunubi. Dama ai sauƙin zunubi shine zunubin da ake yin sa a ɓoye, shine alamar mutum cewa na kirki ne, wata ran zai tuba. Amma in ka ga mutum yana bayyana zunubi, ya ce to meye A ƙyale mu mu fanta ma mu abin da muka ga dama, zamanin mu ne, ba wanda ya isa ya hana mu. To wannan bala'i yana nan tare da shi. Babu mutum mai samun tashin hankali irin wannan, mai bayyana wa Allah irin wancan magana kamar irin wancan waɗanda muka karanta kisoshin nan nasu. Allah maɗauki ya sauƙaƙe. Don haka haɗarin zunubi yana kewaye da mutum, ya tsananta kuma a kansa idan ya zama yana yin sa a bayyane, au istasgharahu, ko kuma ya riƙa kankanta shi, ya ɗauka ba wani abu ne mai muhimmanci ba, au fariha bihi, ko ma ka ga yana yi yana farin ciki. In ka ga mutum yana zunubi yana murna, to ka sa shi cikin halakakku, shine ma'ana Allah maɗauki ya halakar da shi. In mutum yana zunubi, hankalinsa tashi yake, ya damu kuma ya ɓuya, ya tsorata. Amma in har zai riƙa ji a zuciyarsa ai yana ma abin farin ciki, ana rawa, ana tiƙa, ana jan yan mata, ana abin da ake, kuma ana munna wannan abin, to alama ce ta babban tashin hankali. Aw tahawana bi satrillahi alaihi, ko kuma baya damuwa da suturar da Allah madauki ya masa, yayi Allah ya rufe asiri, ya ƙara Allah ya rufe asiri, ya ƙara Allah ya rufe masa asiri, to wannan alama ce ta halaka ita ma. Yaqulu Anas ibn Malik, Anas dan Malik yana cewa radiyallahu anhu, innakum lata'maluna a'malan. Anas ne yake gaya wa tabi'ai, tabi'an da ba su zauna da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ba su zauna da sahabbai wanda suke tare da sahabbai, sai yake ce musu, ku mutanen wannan zamani, lata'maluna a'malan, kuna aikata ayyuka, hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'ri, siririnta wannan ayyukan naku sun fi wato gashi siririnta a wurinku, yadda kuka ɗauke su ‘yan ƙanana ne, gashi ma ya fi su girma. Mun fahimci nan san? Yace wa in kunna, tare da cewa mu, yana nufin sahabbai, la na'udduha, muna lissafa irin waɗannan zunuban, ala ahdi rasulillahi, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, min al-mubiqati, cikin zunuban da suke halaka mutum. Ma'ana sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda girman su da darajar su, da yadda Allah maɗaukaki ya ɗauke su da daraja, kuma da yadda suke da matsayi a musulunci, su ɗan ƙaramin zunubi ma babba suke ɗaukar sa. Saboda me? Tarbiyyar da suka samu ta kyakkyawan hali da tsarkin zuciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa son duk wani abu da zai bata musu alaƙar su da Allah. Amma mutanen zamanin da ya zo bayan su, abin da yake babba ne suna ɗaukar sa ƙarami, ko kuma abin da su a gurinsa hakikatan ƙaramin ne, to a gurin sahabbai babban abu ne. Mun fahimci abin? Da haka mutum ya kiyayi kankanta zunubi, ya ɗauke shi ai ba komai ba ne, a domin kwanan da Allah maɗauki ya tashi kama shi ba zai masa da daɗi ba. Walamma nazala al-mautu bi Muhammad ibn al-Munkadir, akwai wani bawan Allah daga cikin tabi'ai sunansa Muhammad ibn al-Munkadir, yana cikin salihan bayan Allah waɗanda misali ne na irin abin da ake ce ma waliyan Allah. Yana da kissoshi da yawa na ban mamaki da suka auku gare shi da dama. Malam Az-Zahabi ya kawo su a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Mai buƙatar ya ji irin waɗannan ya iya komawa ya karanta, saboda lokaci. Akwai abubuwa da dama dai dangane da shi da za su tsima mutum a su sa shi akan hanya, saboda yadda wannan bawan Allah yake, addu'arsa tana karbuwa ga Allah Maɗaukaki. Sannan kuma yana cikin masu da'a ga iyayensa. Wata rana ya je gun mahaifiyarsa ya kwanta, ya sa fuskarsa a ƙasa, ya ce don Allah, ya roƙi mahaifiyar, don Allah ki ɗauki ƙafa ki ɗora akan kumatuna, saboda kawai in ji cewa hakikatan ba ni da wani wato tunani na girman kai a kanki. Saboda girmama mahaifiyar ya kwanta ya sa kumatunsa a ƙasa ɗaya, ya ɗaga ɗayan sama ya ce don Allah ki ɗau ƙafar ki ki taka, ki sa ƙafar ki akan kumatuna kawai don in ji daɗi cewa mahaifiyata ce ta taka ni, lalle ta fi ni matsayi. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da zaka ji a gun wato wannan bawan Allah. To lokacin da mutuwa ta zo masa, baka sai aka ga yana kuka. Faƙila lahu, sai aka ce me yasa kake kuka? Sai ce a yawa qila lahu ma yubkika, me yasa ka kuka? Faqala, sai ya ce wallahi ma abki li dhanbin a'lamu anni qad ataituhu. Yace wallahi ba ina kuka saboda wani zunubi ne da na san na aikata ba. La ilaha illallah. Shi bai san zunubin da ya aikata ba. Ya wannan abin da ke gaya mana kenan, bai san wani zunubi da zai iya tunawa yau gashi ya saba wa Allah ba. Amma abin da ke cewa shi walakinni akhafu, amma abin da nake tsoro shine an akuna aznabtu dhanban hazibtuhu hayyinan, Yace ina tsoron in aikata wani zunubi ne da nake tsammanin cewa abu ne mai sauƙi, ma'ana na aikata wani abu mai sauƙi ina tsammanin ba komai, ya zama cewa wa huwa inda Allah azim, mai girma ne a wurin Allah. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim, kamar da Allah madauki ke ba da misali akan kissar ifki da aka tuhumi a matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna tsammanin abu mai sauƙi ne, kawai ka je duniya, ka je majalisar ku, ka buɗe baki ka faɗi abu kaza, kana tsammanin abu mai sauƙi ne, nan ko Allah madauki zai iya halaka mutum saboda wannan abin da ya ambata din. To shi ne abin da yake nufi. Don haka akwai wata kissar har da aka rubuto daga wurinsa, yana faɗin cewa lokacin wasu yadda suka rubuto wannan kissar kai ba ta wannan sigar ba ne, cewa lokacin da ya zo mutuwa yana kuka, aka tambaye shi, shine sai yake cewa shi abin da yake tsoro ya aikata abubuwan da yake tsoron cewa Allah su, sai karanta ayan nan ya ce abin da yake tsoro shine wannan ayar. Wata ran maka cewa suka yi yana sallah ne sai su ga yana ta kuka, da safe aka tambaye shi me yasa ka kuka, sai yake cewa abin da yake tsoro shine faɗin Allah maɗaukaki da ya tuno wa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, ma'ana sai abin da ba su yi tsammani ba daga Allah Maɗaukaki sai ya bayyana gare su. Ma'ana a duniya ka zauna kana tsammanin zaman lafiya kake, kwanciyar hankali kake, Allah ba zai kama ka da zunubi ba, kana ta laifuffuka iri iri, to ran lahira ko sai Allah Maɗaukaki ya zama cewa abin da baka tsammani ɗin sai ya bayyana gare ka, abin da ka aika a sirce ɗin nan ba kai tsammanin za a tono ba, shine sai mutum ya zo yana cewa mali hadal kitabi la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, saboda ya tsammanin cewa ai dan ƙaramin abu yayi bai kai ma a rubuta ba, nan ko Allah ya riga ya rubuta wannan abun, an kiyaye shi kuma a kansa za a yi masa uquba. To shine ya karanta wannan. To da aka zo da ya zo rasuwa shi ma ya faɗi wannan aya din cewa abin da yake tsoro shine in ya zo haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala ya samu wannan. Shine wata rana zai tafi hajji, sai ya tafi da ƴaƴansa ƙanana, sai aka ce masa za kwashi waɗannan ƙanana, sai ce so nake in je in nuna wa Allah cewa ga su nan, ya dube su a yi musu rahama. Rahamar Allah Maɗaukaki yake so Allah ya kalli ‘ya'yan nan ƙanana a yi musu rahama saboda su. Sai yake yana faɗar cewa mutum ɗan adam Allah Maɗaukaki kan ba da kiyayewa a ‘ya'yansa sakamakon salahinsa. In ya zama shi mutumin kirki ne, to Allah Maɗaukaki yakan bai wa ‘ya'yansa wato salahi, kaga cewa ‘ya'yan da zai haifa Allah maɗauki ya tsare su daga bala'i, daga musifa, saboda shi ɗin yana da alaƙa mai kyau da Allah. Hakanan akan sami wato mutum ya zama mutane maƙotansa su zauna lafiya, ba sata, ba barayi, ba fashi da makami, saboda kyakkyawan halin wannan bawan Allah da ke unguwar. Shi yasa malamai suke cewa mutum in zai zauna a unguwa ya zauna da maƙota mutanen kirki salihan bayi, waɗanda ke suna ibada ga Allah kuma suna son Allah, suna sallar dare. To zama cikin irin waɗannan mutanen, kiyayewar da Allah zai ba su sai ta shafe ka. In ko ka zauna cikin masu saban Allah a unguwar da take ta saban Allah ce, to Allah maɗaukaki ran da ya tashi jarraba su da wani abu, ko da rashin ruwa ne, kai kana ga kamar ba komai, to Allah maɗaukaki sai ya jarraba har da kai, kuma a tashi cewa a sami abin da ba mai daɗi ba. To saboda lokaci mu kare daga fakara ta ƙarshe, yana cewa wa dhanbu, shi zunubi, la yaqtasiru ala irtikabil manahi fa hasib. Shi zunubi ba wai ya tsaya ne kawai akan mutum ya je ya aikata abin da aka hana shi ba, a'a, bal inna at-taqsira fi ada'il wajibi min jumlatil ma'athimi. Mutum ne ta ya sakaci wajen aikata wajibi, shi ma wannan wani abu ne daga cikin zunubai. Ma'ana in aka ce maka ai akwai abin da Allah madauki wajabta mu aikata wajibi, to barin wajibi shi ma kansa zunubi ne. Mun gane? Yawwa, kar mutum ya ɗauka sai ya aikata zunubi cewa abin da aka ce haramun ne, ya ayyuhal ladina amanu kar ku kaza, kar ku kaza, kar ku kaza. A'a, inda aka ce ya ayyuhal ladina amanu ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, to barin sa ma kamar ka aikata abin da aka hana. Mun fahimci abin? Yawwa. To shine yake cewa qala shaykhul islam ko Ibn Taymiyyah yana cewa at-taubatu wal istighfaru, tuba da istighfari, yakunu min tarkil wajibati wa fi'lil muharramati. Mutum in ya tashi tuba ya riƙa tuba daga barin wajibi. Mutum nawa ne yanzu a cikin mu za su bar wajibi? Ko an ce wajibin nan me ake nufi? Wani mutum kawai sallah zai hango, sai ya cewa tunda yana sallarsa guda biyar, yana azumi, yana sauran abubuwa da Allah maɗauki wajabta, zai ga ai shikenan ba komai, ya gama cika wajibai. Daga cikin wajibai fa akwai magana girmama iyayen nan da girmama maƙota. Maƙoci ka girmama shi, ka bashi haƙƙinsa, Mun taɓa wannan zancen a nan cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama an zo an tambaye shi akan wata mata cewa tana sallar dare, sallah da daddare, ta tashi ta riƙa sallar dare ta nafila, sannan kuma tana azumi da rana, ma'ana na nafila shi ma, sannan kuma dukiyarta takan ɗauki wani abu na cikui da take da shi tana rarraba wa maƙota. Amma duk da haka, ba wannan mace kai tana, wato ita tana sallar dare sannan kuma tana azumi da rana, amma kuma tana cutar da maƙotanta. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ta, ya ce babu alheri tare da ita, kuma yar wuta ce. Wannan fa tana sallar dare, ma'ana kun ga tana farilla daidai wa daida, tana ma nafila har da sallar dare, amma saboda cutar da makoci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana wuta. Aka tambaye shi akan wata matar kuma daban, ita sallar farilla kawai take yi, ba ta ma nafilfili, azumi banda na Ramadan ba ta kowanne, tana ɗaukar ɗan abin da take da shi na cikin ta raba wa mutane, amma kuma harshenta ba ta cutar da kowa daga cikin makocanta, ba ta zagin makoci, ba ta cutar da shi, ba ta gulmarsa, ba ta duk wani abu da zai cutar da makocinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya fil jannati, tana aljanna. Kaga ashe kenan abun ba maganar kawai ka kalli ɓangaren wato yawan nafilfili sai mutum ya zama wali. A'a, in kana waɗannan ayyukan na waliyai sannan kana cutar da bayan Allah, to Allah maɗaukaki sai ya lalata maka waɗancan. Haka sai ka haɗa abun biyu. Wajibi ne kada a cutar da mutane, kar ka zalunci kowa, kar ka zage shi, kar ka gibasa, kar ka zauna kana zagi mutum, wani mutumin banza ne, kaza da kaza. Allah maɗaukaki ba zai barka akan waɗannan abubuwan ba, duk sallarka, duk nafilarka. Don haka mutum ya kiyaye waɗannan abubuwa. Don haka zancen da ake, idan mutum yana barin wajibi, abin da Allah maɗauki ya wajabta a kansa, to baya aikata shi, to shi ma zunubi ne, kamar a ce ya bar ko ya aikata wani mummunan laifi ne. Shine Ibnu Taymiyya ke faɗin cewa a ya ce wal awwalu, shi na farkon, wato tuba daga barin wajibi, yakhfa ala kathirin minan nas, mutane da yawa ba su san shi ba, ya ɓoyi gare su. Me yake nufi a nan? Ai da yawa mutane in aka ce a tuba, me suke cewa a tuba daga me? Daga zunubi kawai suke cewa a tuba. Ba sa tsammanin, ba su fahimci cewa barin wajibi ma zunubi ne da ya kamata a tuba daga gare shi ba. Shine abin da ke nufi. Ashe idan mutum yana barin wajibi, baya kula da iyayensa, baya ba su haƙƙi, zai riƙe musu kunkuni bayan ku su suka haife shi, yana ganin kamar wannan ba komai. Kun ga wannan barin wajibi ne na ka girmama su ko? To shi kansa wannan Allah madauki sai wa mutum ukuba akan wannan, duk da aikin alherin da yake bayyana daga gare shi. Muna fata Allah maɗaukaki ya tsare mu daga aikata manyan zunubai da ƙanana. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan aikata dukkan wajiban da ya dora mana. Zunubai kuma, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana wanda muka aikata, ka tsare mu daga komawa mu sake aikata wani mummunan abu. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah subhanahu ta'ala ka biya wa kowa, duk bayan Allah da suke zaune a masallacin nan yanzu, Allah ka sa albarka a rayuwarsu. Allah maɗauki ka sa albarka a ayyukansu da iyalinsu da 'ya'yansu. Duk abin da zai same su marar kyau, ya Allah ka tsare su. Haka nan duk wanda ke sauraron mu a ko ina yake, Allah subhanahu ta'ala ya biya masa bukatunsa na alheri, ya tsare su daga fitina. Allah maɗauki ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya saka, mana Allah ya saka da alkhairi.
Barakallahu fikum.
Halin da muka tsinci kanmu a ciki musamman da kai na maganar duba.
Na'am. Na maganar giba, eh.
Duba. Kamar shugabanni da suke haka kashin dankali da zan ce.
Kashin dankali, eh, na'am.
Suna ƙarar ƙanana
Na'am.
maganganu da ake ta yi a kansu.
Na'am.
To shin wannan yana daga cikin gibar da ake kyama ko a'a ba ci wanda take dai ba ta da wani abun nan a kanta?
Na'am. Haka ne. To malam yana tambaya akan abin da mutane suke ciki na yawan giba, kullum aka zauna a faɗi laifin wani, a faɗi laifin wani. Shin yana daga cikin giba abin da mutane suka saba shi na ambatan laifin shugabanni saboda shugabanni suna zalunci? Hakika shi ma giba ne, yana cikin abin da Allah maɗauki zai kama mutum da laifinsa. Saboda na farko dai abin da za ka faɗa ɗin nan ba shi da wani amfani kai a gare ka. Na farko ba zai gusar da zaluncin ba, ko yana gusarwa?
Ka zauna a gindin bishiya, an aikata kaza, an aikata kaza, a faɗi kaza, a faɗi kaza, wannan ba zai ma amfani ba. Kuma sannan a matsayinka na mai hankali, duk mutumin da ya yi maka wani abu, akwai abin da aka sa tsakaninka da shi da Ubangiji. Ka je kai sallah. Shi yasa kullum ake gaya mutane, amma matsalar ce wato mutane sun riga sun saba da irin wannan abu, kuma duk lokacin da kai musu magana cewa ba daidai ba ne, galibi ma kai ne da laifi. Amma Allah Maɗaukaki ba haka yake mu'amala da mutane ba. Mu'amala da mutane, duk abin da ka aikata, Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta maka zunubi a kansa idan ba daidai ba ne. Kowa ka cuta, kowanda ya cuce ka ne, to kar ka cuce shi irin cutar da ba ita yi maka ba. Mun fahimci abin? Yawwa, don haka mutum ya kiyayi bakinsa daga cutar kowaye mutum, sawa'un mutumin kirki, mutumin banza, azzalimi ne, shugaba ne yayi zalunci, ba ta wannan hanyar za ka yi maganin zalunci ba. Maganin zalunci, ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah, ya Allah ka kwato min haƙƙina, wannan shine haƙƙinka. Kuma Allah Maɗaukaki, kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk mutumin da ya addu'a an zalunce shi, to addu'an nan ba ta faɗuwa ƙasa banza. To don me za mu tafi wani wuri kuma ga abin da Allah maɗauki ya ba mu? Amma mu zo mu ga a majalisa sai a ce ai faɗin gaskiya ne, me yasa ba za a faɗa? To ai na ka faɗa? In faɗin gaskiya ne, da faɗin gaskiya ne so kake a gyara, misali sai mutum ya tafi gaban mai laifin sai ya faɗa masa, ko ba haka ba ne? Kaga sai ya zama a babin nasiha da jan hankalin addini. Amma ka koma gefe ka yi zagi, kuma iya abin da zaka iya kenan, wannan ba daidai ba ne. Lalle akwai laifin giba a ciki. Allah madauki ya tsare mu. Allahu musta'an.